Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Mutane a jihar Neja suna nuna ɓacin rai bisa sauya sunan filin jirgin saman jihar daga Abubakar Iman zuwa Bola Tinubu. Gwamnatin jihar ta ce an sauya filin jiragen saman suna ne domin gudunmawa ta fuskar ci gaba da shugaba Bola Tinubu ya baiwa jihar. Sai dai wasu al'ummar jihar sun ce suna ɗora ayar tambaya kan tasirin yin hakan. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da bikin bawa mata jari su 1,028 daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano. Sanarwar ta ce gwamnatin ta bayar da wannan tallafin ne da nufin ƙarfafa mata gwiwa kan harkar tattalin arziki da dogaro da kai, a matsayin wani ɓangare na tunawa da muhimmancin Ranar Mata ta Duniya, wanda ya gudana a ranar 8 ga watan Maris ta 2024 da muke ciki. Ministan harkokin waje Gabon Régis Onanga Ndiaye ya bayyana cewa an cire wa ƙasar takunkumi tare da maida ta cikin ƙungiyar na ci gaban tattalin arzikin ƙasashen tsakiyar Afirka, yayin wani jawabi da ya ta gidan talabijin a yammacin ranar Asabar, inda ya ce matakin ya biyo bayan taro da mambobin ƙungiyoyin suka yi a makwabciyarsu Equatorial Guinea. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Brahim Diaz ya yanke shawarar wakiltar ƙasar Morocco a maimakon ƙasar Spain. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: a bar kaza cikin gashinta. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara kuma ya tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sani da na karanto muku, Khadija Auwal Cedi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.